Wata mata ta sace kashe mijinta a Bauchi. Kotu ta ɗaure wanda ya ci mutuncin Abba Gida Gida a Kano. Aisha Humaira ta ziyarci gidan gyaran hali. To mata dai suna ci gaba da zama abin tsoro musamman a Najeriya, inda suke ɗauko wuƙa suna ta sassokawa mazajensu suna aika su lahira ɗaya bayan ɗaya. Duk da dai an ɗan kwana biyu ba ji labarin wata ta sokawa mijinta wuƙar ba, har ana tunanin abin ya lafa, mata sun daina sokawa mazajensu wuƙa. Kwatsam sai aka ji ashe ba haka ba ne, tuni wata ta aika mijin nata lahira a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya. Fitaccen marubucin nan da ya shahara a kafafen sadarwa na zamani, Datta Asalafi, shi ne ya kawo wannan labarin mara daɗi wanda ya tabbatar da cewa a jihar Bauchi ya faru. A cikin rubutun da ya wallafa, Datta Asalafi ya fara da cewa, yau a cikin garin Bauchi a wata unguwa da ake kira Dumi, wata mata ta halaka mijinta ta hanyar caka masa wuƙa suka uku a ƙirjinsa. Zuwa yanzu dai babu wanda ya san dalilin da ya sa ta kashe mijinta. Zan je State CID Bauchi na bi diddigin dalilin da ya sa wannan yarinya ta kashe mijinta na aure. Datti Asalafi ya ci gaba da cewa, abin takaici da wahala ka ji an ce miji ya kashe matarsa, yawanci sai dai a ji mata ta kashe mijinta. Maza ku dinga sanin irin matan da za ku aura ta hanyar nazari da karantar halayyarsu idan suna cikin ɓacin rai. Daga ƙarshe As-Salafi a cikin wallafar tasa sai ya ce, mafi ƙololuwar laifi a tsakanin ma'aurata shine miji ya zo tare da kwarto akan matarsa, ko mata ta zo ta tarar da mijinta akan kwartuwa, ba duka ba zagi, a rabu kawai, rabuwa na har abada, Allah zai yi sakayya. Zaman aure ba dole ba ne, shi yasa Allah ya halasta rabuwa idan akwai cutuwa, cin amana, zargi ko zalunci a tsakanin ma'aurata. Allah ya sawwaƙe. To tabbas dai dama mata sun daɗe da zama abin tsoro musamman a Najeriya, domin wasu matan ma da suke kashe mazajensu ba auren dole aka yi musu ba, auren soyayya ne, amma kuma ta kaje ta kazo sai ka ji sun aika mazajen nasu lahira. An yi irin haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba kuma sau uku ba, abin da sai dai addu'a. To wannan kenan. Sai labarinmu na gaba na bawan Allah da ya fuskanci fashin alkali aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali a sanadiyar cin mutuncin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf wanda ake kira Abba Gida Gida da shi da sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. An gurfanar da wani matashi a gaban kotun addinin Musulunci da ke zamanta a unguwar Kwana Hudu a jihar Kano bisa tuhumarsa da cin zarafi da tayar da hatsaniya a tsakanin al'umma da kuma ɓata suna wanda ya saba da sashi na 312 da sashi na 188 da kuma sashi na 278 na kundin SPCL. Tun da fari dai matashin mai suna Tasi'u Sule Gano ana zarginsa ne da hawa shafin sada zumunta na Facebook, inda ya ci mutuncin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida, ya yi masa kaca-kaca, ya kuma haɗa da mai gidan Abban wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya haɗa su ya yi musu tatas, wato ya yi musu irin abin da Bahaushe yake cewa zagin tsamar tsaki. Wannan aika-aika ce dai ta sa aka cafke Tasi'u aka gurfanar da shi a gaban kuliyar ta Sabo wato a gaban kotu domin alƙali ya yi shari'a ya kuma yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Shafin ODT24 ya rawaito cewa wani mai suna Honorable Umar Musa Gama shi ne ya shigar da ƙorafin a sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wato hedikwatar 'yan sanda ta jihar Kano. Mai gabatar da ƙara a kotu mai suna Aliyu Abidin Murtala ya karanto wa Tasi'u ƙunshin tuhumar da ake masa, wanda a nan take ya ƙaryata ya ce sam Allamfir bai san da wannan zance ba. Mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad ya bayar da umarnin tsare Tasi'u a gidan ajiya da gyaran hali, wato kurkuku, har zuwa ranar 26 ga watan Yuli na wannan shekara ta 2023 domin gabatar da shaidu a kansa. To dama dai ba wannan ne karo na farko da aka kulle mutane a gidan gyaran hali akan zargin cin mutuncin wasu ba, domin ko tsohon Gwamna Ganduje kafin ya sauka daga kan kujerarsa ta gwamnatin Kano ya kukkulle wasu kuma an kukkulle wasu a gwamnatinsa, musamman wani da ya bidiyo akan Gandujen a TikTok wanda yake cewa Gandujen yana da karamar bacci sannan baya ganin fili a Kano ya ƙyale face sai ya siyar da shi. Akan haka sai da Mubarak Unique Pikin ya sha zamansa a gidan gyaran hali tare da shi da wanda suke yin TikTok wanda ake kira Na'ibi. To wannan kenan.
Sai kuma labarinmu na ƙarshe wanda jaruma Aisha Humaira ta kai ziyara gidan gyaran hali domin ganin halin da suke ciki da kuma yadda za ta iya taimaka musu. Tabbas Aisha Humaira ta gano babban al'amari bayan ta kai wannan ziyara gidan gyaran hali. Hankalinta ya tashi, ta ga abubuwan da bata yi tsammanin ganin su ba. Bari kuma ku ji yadda ziyarar ta ta kasance zuwa gidan gyaran halin kai tsaye daga bakinta. Tabbas abin akwai firgitarwa a cikinsa.
A irin wannan rana ne ta Juma'ar da ta gabata, yau tsawon sati ɗaya kenan. Tun daga wannan lokacin nake ta zirga-zirga zuwa gidan prison har zuwa yau Juma'a, wanda insha Allah Rabbi yau ne final abin da zan karasa a gidan prison da na je na fara. Ranar Juma'ar da ta wuce ina zaune ana cikin bukukuwan sallah, sai na yi decide na ce to ya kamata in dafa abincin sallah in je in kai ma 'yan prison, in kai musu ziyara, saboda na san hakan abu ne wanda zai faranta musu rai. To sai na dafa abincin sallah adadi da ɗan yawa. So ku yi haƙuri masu zancen riya, wannan bidiyo ba na yi ba ne don riya, saboda na ga irin taimako da al'umma da dama za su iya badawa ne a gidan yari wanda rashin sani yakan sa wasu ba su yi ba. Zan na ɗaɗɗaura bidiyoyin mutanen ɗan movement ɗin da muka yi da su, amma kuma gashi na rufe fuskan su saboda privacy ɗinsu. So bayan na je na kai musu abinci muka gaisa, sun ji daɗin gani na fiye da yadda ba na tsammani sosai, musamman mata. Na ga mata a cikin gidan, dole mata ba su da yawa, maza sun yi kamar 10 yawan matan da suke ciki. Je muka gaisa, na ce musu na zo in kawo muku ziyarar sallah ne in kuma zauna da ku mu ɗan yi hira mu ɗan yi abubuwa hakan nan na farin ciki. Suka yi ta jin daɗi, sun nuna godiyarsu sosai. So sai bayan na fito daga wajen da na je na ba da abinci, na zo na samu shugabannin gidan, na ce to da Allah ina son ɗan ji waɗanda suke da ƙananan laifuffuka wanda bai wuce tara ba ne hakan nan da za a biya musu. Suka ce min ai akwai su sosai ma kuwa. In faɗi daga nawa nake so zuwa nawa, sai su bincika min saboda hakan ya fi sauƙi. Na zaɓi dai abubuwan da nake so. Na faɗa musu, na fara cewa aka fara kawo mutum 10, aka kawo mutum 10, ƙarshe dai a prison ɗin Goron Dutse ƙarshen mutum 25 muka fidda. So bayan haka da suka kawo muka dudduba, za a kira su, mutum ya faɗi laifinsa da kansa da abin da ya da komai da komai da dalilin da ya sa ya zo. So abin da zai baku mamaki a wajen nan shine, wallahi tallahi akwai wani bawan Allah wai akan 5,000 aka ɗaure shi wata 3. 5,000 fa, abin da muke ganin Allah na tuba astaghfirullah, abin da mutum bai fiye ci abinci da shi rana ɗaya ba, wani ma ba zai ma ishe shi cin abincin ba. Kowa dai da irin abin da yake ci da kuma irin abin da yake da shi. Wani 1,000 ma ishe shi ya rayu da shi a rana ɗaya, amma dai wani 5,000 ɗin bai ishe shi ya ci abinci ba. Amma ya ɗora wani a gidan prison for 3 months. To shine ɗauri da mafi ƙanƙanta da zaki je a gidan yari sai a ce maka an ɗora mutum wata 3, wata 6, wata 8, shekara shekara kaza. Ya danganta da girman laifinka ko kuma da girman kuɗin da yake kanka. So akwai mai 8,000, akwai mai 10,000, akwai mai 20,000, 40, 50, haka haka har sama. So abin da ya sa na kawo muku wannan labarin nan, da ƙanƙanin kuɗi zaka iya ka yanta bawa, saboda cire mutum daga gidan prison kamar ka yanta bawa ne. Saboda wani in ka ji laifinsa zaka tausaya mishi matuƙa. So ban yi wannan abin don riya ba kamar yadda na faɗa, ba don ku ne ba, don Allah ne, ba kuma ku zan faɗa ban yi don riya ba, amma dai saboda mutanenmu masu baki da kunu, ba dama mutum ya abin alkhairi ya zo ya saka, ya saka ne saboda wani ya yi kishin abun ya kwaikwaye shi, sai ku rinka cewa riya. Irin wannan riya tana da amfani, da Allah a je a gwada. Tana da amfani sosai. Duk wanda ya san cewa zai ce riya ne, dan Allah ya je gwada irin wannan riyar. Ba sai ka fidda mutum ba idan ba za ka iya ba. Dan sai wani abu, omo, sabulu, magi, irin na tambaya irin abubuwan da suke buƙata a cikin gidan nan, ka je ka kai musu. Wallahi tallahi ba ƙaramin farin ciki zaka saka a cikin zuciyarsu ba. A ƙarshen wannan bidiyon na zan dan saka muku dan bidiyo da muka yi da suna minti 1 da wani abu. To a prison ɗin dai Goron Dutse, kamar yadda nake faɗa muku, mun fidda mutum 25. Da na je bayan na dan faɗi tsare-tsaren da zan yi, ina son dan fidda wasu mutane, sai na kira Rarara a waya. Na faɗa mishi cewar ga abin da na faɗa mishi cewar ga ni a prison, ainihi ga abin da ya kai ni, amma kuma ga abin da tunanina na ya canja min zan yi. Ina son mu taimaki wasu mutane daga ciki mu fidda su, saboda akwai masu so-so amount a cikin gidan wanda kuma laifuffukan su laifi ne wanda za a iya fitar da su. Saboda wani ƙaramin laifi ne, wani rigima ne, wani ɗaukan doka a hannu. Saboda shi yasa ɗaukan doka a hannu yana da matuƙar haɗari, ya kai mutane da yawa gidan yari. Ba za ku sani ba sai kun je za ku ji. So sai ya ce min me nake gani ya kamata a yi, sai na ce mishi ina son ya fidda wasu adadin mutane. Na ce mishi ni na je da niyyar kai musu abinci ne, sha'awar in fidda ko mutum 10 ne na iya abin da zan iya.
Daga aljihuna. Sai ce mun to in ƙara mana, mutum nawa nake ganin? Nace mishi duk abin da ya ga zai iya. To ƙarshe dai da na rinka zaɓen mutane dai, ƙarshe dai mun zaɓi mutum 25, wanda rabi shi yayi, rabi shi ni nayi. So na tambaye su ya ƙa'idar su yake, suka faɗi cewar za a je a biya a waje kaza, a biya abubuwan da ake bin su da sauransu, idan haƙƙin wasu ne a kansu a biya musu da sauransu, sai a zo a karɓo release letter ɗinsu daga kotu, har su kuma su zo in suka duba suka tabbatar da cewar komai ya zama normal, za su sake su. To kamar da yadda na faɗa, dan Allah da Annabi yan uwa, a rinka ƙoƙarin zuwa gidan yari, yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar fa'ida. Kuma sannan a times za ku ga mutum ya ɓata. Misali za a ce wani ya ɓata, ba a san inda yake ba, yan uwan shi su yi ta neman shi, su yi ta wannan. Dan Allah ina mai ba da shawara, idan kuka nema dan uwanku ko wani wanda kuka sani, kuka neme shi kuka rasa, ku bincika har gidan yari ba.